Alaikum ‘yan uwa da abokan arziki, sunana Fatima Aminu Mahmud. A yau kuma insha Allahu zan yi ɗan tsokaci ne a kan kansan bakin mahaifa, wato dajin bakin mahaifa. Wannan wata ta January shi ne watan tunatarwa a kan wannan daji, ga shi kuma watan ta kusan zuwa ƙarshe. So insha Allahu a gurguje za mu ɗan yi bayani a kan dajin bakin mahaifa. Wannan kansa ta bakin mahaifa matsala ce da ta fi galaba a cikin mutanenmu. Daga kansan nono, kansan bakin mahaifa shi ne na biyu a cikin kansan da suka fi yawa a cikin mata. Sannan kuma a duk shekara akan sami aƙalla mata rabin miliyan da suke samun wannan matsala ta dajin bakin mahaifa. A cikin waɗanda fin 300,000 za su rasa ransu. A cikin kuma wanda suka mutu daga wannan matsala ta dajin bakin mahaifa, fin kashi 80 cikin kashi 100 na wanda suka mutu daga wannan matsalar mutane ne na yankin duniya irin namu, wato ƙasashe wadda ba su da arzikin ƙasa da yawa, wanda fatara ta yi mana yawa. To abin kuma takaicin shi ne a cikin mafi yawancin kansa da muka sani, mafi yawancin kansa za a ce ba a san mene ne ainihin abin da ke kawo ta ba, ballantana a san ainihin maganin da za a yi. Amma kansan bakin mahaifa ita daban ne, saboda a cikin kashi aƙalla 98 cikin kashi 100 na wannan kansan an san mene ne matsalar da ta kawo ta. Wannan matsala kuma ba wata abu ba ce ba sai wata ƙwayar cuta, wato virus da ake ce ma human papilloma virus, HPV. Wannan HPV ɗin virus ce wanda kusan ko'ina akwai ta, amma yanda takan kai zuwa bakin mahaifa a yayin jima'i ne. Shi ya sa mukan ce ma duk macen da bata san ɗa namiji ba, gaskiya kusan yiwuwar samun kansa ɗin bakin mahaifa ba kasafai ba ne ba, za a iya a cewa babu ma wannan yiwuwan, saboda har yanzu dai ba mu ga macen da bata taɓa sanin ɗa namiji ba da ta samu wannan matsala ta dajin bakin mahaifa. To, ita kuma wannan ƙwayar cuta wato HPV idan ta samu wuri a bakin mahaifa, a hankali a hankali take cin jiki har sai ta yi aƙalla shekara 5, wani lokaci har zuwa shekara 10, wani lokaci har fin haka, kafin ta yi ta tasiri tana kawo canji har ta zama kansa. Ashe akwai yiwuwan da a ce mace za ta lura cewa akwai matsala a jikinta, ta zo asibiti, za a iya a gano wannan matsalar tun kafin ta zama daji. Kuma idan aka gano ta kafin ta zama daji, akwai yiwuwan a yi abin da ya kamata a yi mace ta warke daga shi, yanda insha Allahu ba za ta samu da dajin nan ba. To wani kuma abin da ya kamata mu tuna shi ne ita wannan ƙwayar cuta ta HPV ba dajin bakin mahaifa kaɗai take iya kawowa ba, tana iya kawo sauran daji na wasu sassuka na jiki, maƙogwaro, gaban namiji, ‘yan hanji da sauransu. Idan mace tana da dajin bakin mahaifa, ya za ta yi ta sani? Mafi yawancin waɗanda muka sani masu dajin bakin mahaifa mata ne ‘yan shekaru daga a ce shekara 35 har zuwa shekara 45. Ƙalilan daga cikin mata kuma sukan sami wannan dajin idan shekaru ya miƙa ne, shekaru ya kai 60, 70 da makamantan haka. Idan mace a lokacin da take ganin al'ada, mafi yawancin mata ai wanda suke daga shekara 35 zuwa 45 al'ada na zuwa musu, to sai al'ada ya zo ya fara yin wasa, ko yana zuwa tsakiyan wata, ko kuma idan ta gama al'ada sai kuma ta samu ƙarin kwanaki. To wannan yana daga cikin alamun ko akwai yiwuwan dajin bakin mahaifa. Ba shi kaɗai ba ne yake iya kawo wasan al'ada, wata ma canjin yanayi ne kawai zai kawo mata al'ada ya riƙa mata wasa. Wata kuma ƙila wani cutan ne daban, ko a ce fibroid, hakan ne, amma ita ma dajin bakin mahaifa tana iya fitowa ta wannan matsalar al'ada ya rinƙa yin wasa. A duk lokacin da mace take saduwa da namiji kuma bayan jima'i take ganin jini, to ya kamata ta garzaya asibiti ta samu a duba ta, saboda ganin jini bayan jima'i babban alama ce ta dajin bakin mahaifa. Sai kuma al'ada, ruwa da ke zuba a gaban mace mai wari kuma mai yawa, ta je asibiti ta sha magani, ba zai tafi ba, kullum yana nan yana mata wasa.
Je dawo, je dawo. To mun faɗa a videos ɗinmu na baya cewa duk macen da take ganin ruwa na zuba a gabanta mai wari, sannan kuma yana da yawa, kuma ta sha magani bai tafi ba, ya kamata a duba bakin mahaifa a gani ko akwai wani matsala ne a bakin mahaifa. To sai kuma wadda shekaru ya riga ya miƙa, har al'ada ya riga ya tsaya mata, sai kuma ta zo sai ta fara ganin jini ya dawo mata, alhali ita ta san cewa jini al'ada ya riga ya yanke mata saboda shekaru sun miƙa, ta fi shekara 50, amma kuma yanzu sai ta zo ta fara ganin jini. Duk macen da ta ga jini bayan al'ada ya riga ya ɗauke mata saboda shekaru sun miƙa, ya kamata ta je asibiti, saboda akwai yiwuwan akwai daji, ko ba na bakin mahaifa ba ko na ita mahaifan kanta. Amma dai ala ayyi hali ya kamata ta je a duba mata saboda a san ko matsala ce ko ba matsala. To duk waɗannan su ne alamun da muka sani, akwai kuma saura na dajin bakin mahaifa. To me ya kamata mu mu yi a matsayinmu na mata da iyaye? Saboda wannan matsalar ta buwaye mu ta kansan bakin mahaifa, ƙungiyar lafiya ta duniya, wato WHO, World Health Organization, suka taru aka fito da wani jadawali na ƙoƙarin zuwa shekara 2030 ya zamana kansan bakin mahaifa ta tashi daga wata matsala a duniya gabaki ɗaya. Ana ƙoƙarin zuwa wannan shekaran ya zamana muna samun ƙasa da mata huɗu a cikin duk mata 100,000 sun kamu daga wannan cuta ta kansan bakin mahaifa. To ita wannan target ɗin da WHO ta fito da shi, shi ake ce ma 90-70-90. A gurguje, menene 90-70-90? Ita 90 ɗin ta farko, wato 90 ta farko, suna ƙoƙarin mu ga cewa a cikin mata kafin su kai shekara 15 a duniya, ya zamana mata 90% an musu wani rigakafi da ake ce ma HPV vaccine. A baya na yi bayanin wannan ƙwayar cuta ta HPV. To abin da ya sa muke cewa ana iya a kau da wannan matsala ta dajin bakin mahaifa shine saboda a yanzu akwai rigakafi da ake iya a ba mata kafin su kai shekara 15, har da maza ma, tunda mun faɗa a da cewa ita wannan ƙwayar cuta tana iya kawo har dajin gaban namiji. To shine WHO take ƙoƙarin mu ga cewa aƙalla mata 90 zuwa 100 da kuma maza an musu wannan rigakafi kafin su kai shekara 15. To idan mace har ta wuce shekara 15 ba a yi mata ba, ana iya a yi mata? Eh, ana iya a yi mata. Allurar nan mafi yawanci ana ba da shi ne kamar guda uku, wasu akan ba su guda biyu kafin su kai wannan shekarun. Idan kuma ta wuce shekarun ma ana iya a yi mata, saboda su ita ƙwayar cutar HPV ɗin nau'in ta kala-kala ne da suke iya kawo wannan daji na bakin mahaifa. Idan mace ta riga ta kamu da ƙwayar cutar, ai ba a ba da rigakafi. To amma mafi yawancin mata idan aka duba za a ga cewa ba duka nau'in ita virus ɗin ba ce fa suka kamu da shi. Saboda haka akwai amfanin a ba su ita rigakafin ko da sun taɓa yin cutar a baya. Matsalar kawai da muke samu shine har ila yanzu wannan rigakafin tana da tsada, kuma sai dai mutum ya siya da kuɗin shi. Ƙoƙarin da gwamnati take yi shine a ga cewa an ma saka ta ta zama tare da sauran rigakafi da akan yi ma yara na ƙwayoyi na cututtuka da yara suka yi fama da shi, su zawo da shan inna da sauransu. Ita 70 na biyu na 90-70-90 suna ƙoƙari ne a ga cewa mata daga shekara 35 zuwa shekara 45 sun je asibiti an musu gwaji saboda a gano idan akwai wata matsala wadda idan aka barta za ta iya ta ci gaba ta ci jiki kuma ta zama dajin bakin mahaifa. Na faɗa a baya cewa ita wannan virus ɗin daga shiganta jiki zuwa ta zama kansa takan kai aƙalla shekara 5 zuwa shekara 15. To da mace za ta je asibiti a yi mata gwajin bakin mahaifa a duba, za a iya a gano cewa akwai wannan matsalar kafin ta zama daji. To idan kuma aka gano ta kafin ta zama daji, ana iya a yi mata ɗan ƙaramin aiki a cire inda cutar take, yanda gabaki ɗaya ta rabu da shi kenan da ikon Allah. To shine WHO take ƙoƙarin a ga cewa mata daga shekara 35 zuwa shekara 45 Sun yi wannan gwajin aƙalla sau biyu a cikin ‘yan wannan shekarun nasu. Gwajin ana ce mata pap smear ne, kuma ya kamata da so samu ne duk macen da ta san ɗa namiji kuma ta wuce shekara 25, to duk shekara 3 ta zo a yi mata wannan gwajin na pap smear a asibiti. Akwai kuma wani gwajin mai kama da shi wanda ma yanzu shi muka fi so saboda shi yana gwada ita virus ɗin ne, wato HPV ɗin a jikin mace. To idan kuma irinta ne, ana yin shi ne duk shekara 5. To za a ci gaba da yin gwajin nan, ko ita pap smear ɗin ko HPV test ɗin, duk shekara 3 ko shekara 5 har zuwa mace ta kai shekara 65. Idan har babu matsala, to daga nan shi kenan, saboda yiwuwar mace ta samu kansar bakin mahaifa idan dai har ta yi sauran gwajin ba a ga matsala ba, daga shekara 65 yiwuwar samun shi gaskiya ba shi da yawa. Shi yasa idan har ta kai shekara 65, daga nan ba za ta rinƙa yi ba. To amma saboda sanin cewa gwajin tana da tsada kuma da kwai ɗan wahala, shi yasa WHO take cewa ko da aƙalla sau biyu ne, duk wanda take daga shekara 35 zuwa shekara 45 ta yi ƙoƙari ta yi wannan gwajin ko da sau biyu ne. Zai rage matsalar dajin bakin mahaifan nan sosai fiye da yadda muke tsammani. Saboda idan aka gano ta tun tana ƙarami, sai a magance ta, shi kenan. Sai shi kuma 90 na ƙarshe. 90 na ƙarshe yana ƙoƙarin cewa duk macen da aka yi mata gwaji aka gano cewa tana da ƙanin kansa ɗin kafin ya zama kansa ɗin, ya zamana aƙalla 90 zuwa 100 na matan da aka gano wannan matsalar an musu abin da ya kamata na magance wannan matsalar gabaki ɗaya. To su kuma wanda aka riga aka gano suna da dajin, su ma aƙalla 90 zuwa cikin 100 ɗinsu ya zamana sun sami magani kamar yadda ya kamata su samu, na yadda za a ɗan rage musu raɗaɗin ciwon da sauransu. Wannan shi ne 90-70-90 target ɗin da WHO take ƙoƙarin mu samu kafin shekara 2030. Mene ne ya kamata mu ƙoƙarin yi saboda a samu raguwan wannan matsala ta cervical cancer? Mafi yawanci a koyaushe mukan ce ya zamana cewa ana cin abinci masu gina jiki yanda ya kamata, ana motsa jini yanda ya kamata. Tunda mun ce dajin bakin mahaifa ana samun ita wannan ƙwayar cuta ta HPV a yayin jima'i ne, to ya kamata a ce mace kar a rinƙa yin sakarci sai a cikin aure. Sannan kuma a duk lokacin da za ki yi jima'i wanda kika san akwai yiwuwan samun ƙwayoyin cuta, ya zamana an yi amfani da kwaroron roba. A rinƙa ƙoƙari idan akwai wasu ƙwayoyin cuta na gaban mace a magance su, saboda duk lokacin da ya zamana akwai ƙwayoyin cuta, to ita wannan virus ɗin ta fi shiga jiki da wuri. Masu cutar ƙanjamau, wato HIV, su ma saboda garkuwarsu ta yi ƙasa sosai, su mafi yawanci ma ba lallai sai sun kai shekarun da muka faɗa a baya ba sukan iya samun ita dajin bakin mahaifan nan. Kuma saboda haka ne su ba a bari sai duk shekara 3 a yi musu gwaji a gani ko sun kamu da ƙwayar cutar. To sannan su shan maganinsu yanda ya kamata, yanda garkuwar jikinsu za ta yi ƙwari, yana taimako sosai wurin rage yiwuwan samun wannan cuta ta kansa ɗin bakin mahaifa. Shan taba ma yana sa ita wannan cutar ta yi saurin yaɗuwa a jiki. Saboda haka muna shawartar mata da ma maza duka cewa a daina shan taba. Kaɗan kenan daga cikin tsokaci akan wannan kansa ta bakin mahaifa. Na gode ƙwarai saboda sauraron da kuka yi, kuma idan akwai tambayoyi ko ƙarin bayani da ake nema, ko kuma ƙarin bayani da za a yi mana saboda wani abu da kuka sani da ba mu sani ba akan dajin bakin mahaifa, kuna iya ku turo mana ta social media handles ɗinmu insha Allahu. Na gode, wassalamu alaikum rahmatullah.